نبي وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammacin na Asabar wanda ya dace da 23 ga watan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammacin na 8 ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya mun tsaya ƙarshen suratul Infitar, yau za mu tashi farkon suratul Mutaffifina. Wani mai tambaya yana cewa shi ne zai fara azumi na kafara bayan wannan azumin, to amma yana da niyyar zuwa, sai ce idan ya fara ba zai samu cikakkun wata biyu ba, tafiya za ta kama shi zuwa aikin hajji. Me ya kamata ya yi? Azumin kafara da ake buƙatar yin sa a jere, babu laifi idan mutum ya ajiye saboda wani kwakwaran uzuri, kamar a ce mace ce za ta yi kafara ta yi wani adadi sai kuma jinin al'ada ya zo mata, kaga dole ta yi, yana yankewa kuma sai ta dora. Ko kuma ya kasance jinin biki ya zo mata, za ta ajiye, yana yankewa ba tare da hutu ko kwana ɗaya ba kuma sai ta dora. Ko rashin lafiya ta kawo mutum sai ya ajiye, yana samun sauƙi da zai iya kuma kar ya ƙara wani hutu sai kuma ya dora. To haka idan wannan tafiya ta kama shi bayan ya fara kafara, to daga ranar da ya dawo washe gari sai ya dora, sai ya ƙara saura. Akwai malaman da suka ba da fatawar haka. Yana cika shi ne sai bari sai ya daga aikin hajji sai ya haɗa gaba ɗaya. To amma dan saboda an ce ba a san aikin jinkiri in ba wani abin nan ba, dan rai ba yi tabbas. Wannan kuma yana cewa dangane da karatun Fatiha a bayan liman. Karatun Fatiha a bayan liman bisa ga zance mafi inganci, idan liman na karatun bayyane, magariba, isha'i, asubahi, magariba ta rakawoyi biyun farko da kuma isha'i rakawoyi biyun farko da kuma asubahi gaba ɗayanta, baya zama wajibi ga mamu a ce sai ya karanta Fatiha. Amma a karatun azhar da karatun la'asar da raka'a ƙarshe ta magariba da raka'o'i guda biyu na ƙarshe na isha'i, wannan wajibi ne sai mamu ya karanta Fatiha. Ina fatan kun fahimta da kyau, saboda a lokacin baya jin karatun liman. Abin da ya sauke masa wajibi a wancan karo shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cikin hadisi wanda duke da liman to qira'a liman ita ce qira'a. Kuma Allah ya nassanta a ƙarshen suratul al-A'raf, wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Da haka zance mafi inganci, lokacin da liman ke karatun bayyane baya zama wajibi ga mamu sai ya karanta Fatiha. Amma in na karatun sirrance ya zama tilas, to ballantana kuma in mutum yana sallah shi kadai ya san dole ne sai ya karanta Fatiha a cikin dukkan rakawoyin sallah. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Mutaffifin. Sura ce Makkiya, tana kunshe da ayoyi 36. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake mu wajen fassara ma'anonin ta daidai. Mai Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Wailul lil mutaffifin. Ubangiji ta'ala ce azaba ta tabbata lil mutaffifina ga waɗanda suke tauye mudun awo. Domin lafazin at-tafsir yana nufin at-tanqis, wato tauye mudu. Abu ne da ya kamata ka ƙyale shi yadda yake, sai ka loma kashi ko ka muka shi, sawa'un wannan abin mudu ne wanda yake auna gero da dawa da masara, ko kuma a'a galan ne wanda ake auna fetur da shi ko ake auna bakin mai da shi, sai mutum ya loma kashi ko ya moka shi. Ko kuma jarka ce da yan sayar da fetur, wato ainihin suke sayarwa da mutane fetur da ita, sai kasance an sa mata ruwan zafi ko an mokaɗa ta ko an matse ta, shikenan ta yadda ba za ta ba da hakikanin awanta da ya kamata ba. To duk masu irin wannan su ne ake wa barazana da wannan aya. Wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga waɗanda suke tauye dukkan wani abu na yin awo. Allazina idza iktalu, su ne waɗanda lokacin da suka so su Lafiyayya a cika musu, za su je da galan lafiyayye sai an cika musu. Wa idza kaluhum, amma in za su aunar wa da mutane abin da yake na mudu ne, aw wazanuhum, ko za su auna musu abin da yake aunawa ake da sikeli, yukhsiruna, sai su tauye. An fahimta ko? Ala annahum mab'uthun, shin masu irin wannan ba su da masaniyar cewa ba sa tsammanin cewa su za a tashe su ranar tashin kiyama? Ba su da kyakkyawan yaƙini a zuciya cewa Allah zai tashe su li yawmin azim, ga wani yini mai girma, yawma yaqumu an-nas, ranar da mutane za su tsaya li rabbil alamin, a gaban Allah ubangijin halittu. Dan me ba za su tuno wannan ranar ba, sai su rinka ha'intar mutane cikin abin da su? Hadisi ya tabbata cikin Sunan na Ibnu Majah daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Abdullahi dan Abbas ce lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi farkon lokacin da ya zo Madina, kanu min akhbasin nas kailan, mutanen Madina sun fi kowa a tarihi yin magudi wajen awo, awo da sikeli ne, awo da mudu ne, awo da dukkan wani abin da aunawa ake kafin a sayar. Mutanen Madina sun shahara da magudi wajen wannan. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala wailul lil mutaffifina, sai Ubangiji ya saukar da wannan sura ko wannan aya akan su. Abdullahi da Abbas ce fa ahsanul kayla ba'da zalika, daga nan gudun sai suka kyautata wato ainihin mudun, sai zanto mudun da suke zuwa su sayo sari da shi da kuma shi suke sayarwa. Illa iyaka sun je sari sun sayo kowane mudu ɗaya ₦30, in suka zo cikin gari za su sayar, babu laifin sayar 35, babu laifin sayar 40, ko da ko daidai mudun ne. To amma laifin shi ne sai mutum ya je da babban mudu sai ya auno, idan ya zo sayarwa sai ya sayar da ƙaramin mudu, ta yadda mudu huɗu manya-manya da ya sayo in ya tashi aunar da su sai su tashi a mudu 5 ko 5.5 ko 6. Sannan kuma ga tsarin kuɗi kuma to a nan gurin masu yake duk mai wannan Allah ba zai sa masa albarka cikin kasuwa. Sai ga ya ƙara kuɗin, ya ƙara kuɗin, amma bai kwanta ya huta, sai kawai ya zama mai gadi. Waye mai gadi? Yana ta ƙara kuɗin, baya ci, baya sutura, baya morewa, baya ibada, yana yi wa yara gadi. Eh, ya zama soki bai ya mutu yara kuɗin ba za su yi masa albarka ba, zai samu hutu a cikin su, domin ya riga ya musguna wa bayan Allah. Allah ya tsare.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allah ce kalla, wato kalmar da ake amfani da ita dan tsawa, inna kitabal fujjar, lalle littafin fajiran mutane masu sabon Ubangiji, masu zakke makaba'ira, littafin su da ake rubuta wato kurakuran su, lafi sijjin, yana cikin wani wuri da ake kira sijjin. To kalmar sijjin malaman tafsiri sun yi saɓani akan waɗansu suka ce abin da ake nufi da as-sijjinu a larabci shine azziq ashadid, matsatsi wanda yake mai tsanani, wuri mai kunci. Waɗansu suka fassara as-sijjin da cewa wato ainihin wani rami ne da ke ƙarshen kasan bakwai. Dukkan littafi ko rajista da ta shafi masu aikata barna, sawa'un zina ne, sawa'un shan giya ne, sawa'un kuɗin ruwa ne, sawa'un masu maguɗi ne wajen sayar da kayan abinci ko sayar da man fetur ko masu garwaya ne da juna, waɗannan rajistar tasu idan aka rubuta laifin su sai a yi ƙasa da ita can ƙarshen ƙasan bakwai, sai a ɗora ta akan wani katin, kuma a can wurin ne dama dab da wutar jahannama. Shine inna kitabal fujjari lafi sijjin. Suka ce asalin sa fi'il ne daga kalmar as-sajn, sai aka ɗora ta kan mizani na fi'il, kamar sukan ce fisiq a larabci suna nufin wanda yake matuka wajen fasikanci, fasik fisiq, sharif shirrir, Idan an ce jarrib, wanda ya kai matuƙa wajen yawan sha, sawa'un shan abu ne na halal ko kuma na haram, an gane ko? To wannan shine mizanin kalmar. Inna kitabal fujjar lafi sijjin. Waɗansu kuma suka ce lafi sijjin wato cikin wuta ke. Wa ma adraka ma sijjin, me ya sanar da kai abin da ake kira sijjin? Sai Allah ce kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce, katuwar rajista ce wanda a cikin ta akwai shafuka da ke bayanin nau'ikan aiki da kuma wanda suka yi irin wannan aiki. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba a wannan yini ta ranar tashin kiyama ta tabbata yawma idhin a wannan yini lil mukazzibin ga masu karyata tashin kiyama. Allazina yukazzibuna bi yawmiddin, su ne waɗanda suke karyatawa bi yawmiddin dangane da ranar sakamako. Wa ma yukazzibu bihi, ba wanda ke karyata wannan yini na ranar sakamako illa kullu mu'tadin asiyam, face dukkan wani mu'tadin mai ta'addan asiyam sannan ko mai sabo. Lafazin mu'tad yana nufin mai ta'addanci cikin shiga haƙƙin mutane, imma dukiyoyinsu, imma rayuwarsu, imma mutunci. Dukkan wanda yake yawan zagin mutane yana wani nau'i na ta'addanci domin ya shiga cikin mutuncin wani. Haka dukkan wanda yake yawan yi da mutane ko yi wa mutane ba'a ko dukan su akan abin da ba su da haƙƙi, akan abin da shi baya da haƙƙi, to duk wanda ya shiga cikin ta'addanci dan ya yi ta'addanci ga mutuncin mutane. To haka kuma wanda yake cin dukiyar mutane ta hanyar sata, ta hanyar sane, ta hanyar fashi, ta hanyar dukkan wata hanya ta magudi, shi kuma ya ta'addanci ga dukiyoyin jama'a kenan, shi ma ya zama mu'tadi. To balantana kuma mai ta'addanci ga rayuwar mutane, lahanta su ko kace kasiru bi illa mu'tadin, sannan kuma ƙarshe asim, mai laifi wanda yake tsakaninka da Ubangiji. Al-ibda laifin da yake tsakaninka da Allah amma wanda ya shafi mutuncin bayi. Al-ism kuma laifin da yake tsakaninka da Allah ne tsantsa, kamar shan giya, kamar zina, ba kai wa kowa ta'addanci ba amma ka kike dokar Ubangiji. Idza tutla alaihi ayatuna, mai irin wannan laifi saboda yadda ya shagala da shi, idan an karanta masa ayoyin mu domin a yi masa wa'azi, kala sai ka ji ya ce asatirul awwalin, waɗannan ai tatsuniyoyi ne na mutanen farko, tatsuniya ce da Allah ke lemu, ba wai wahayi ne saukakke daga Allah. Allah ce.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Ubangiji ce kalla, wato kalma ce ta tsawa da ake dangane da mai irin wancan tunani, bal bari dai rana ala qulubi, ya riga ya yi tsatsa akan zukatansu, ma kanu yaktubuna, irin abin da suka kasance suna aikatawa na mugunyar aiki, yasa ko an yi musu wa'azi, wa'azin baya musu tasiri. Hadisi ya tabbata cikin sunan na Ibn Majah daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce innal mu'mina idza aznaba, mummuni idan ya aikata wani aiki na laifi, kanat nuqtatun sawda'u fi qalbi, sai a rubuta wani tugo ko a ɗiga wani tugo baki akan zuciyarsa. Fa in taba wa naza'a wastaghfara, idan ya tuba daga wannan laifin ya kuma daina ya kuma yi istighfari, saqula qalbuhu ko kuma suqila qalbuhu, sai a gyara zuciyarsa, wato a kawar da wannan bakin sai ya kasance ta zama fara kalla ita tana kyalli tana walƙiya. Fa in zada, amma idan mutum ya ƙara wani laifi akan na daɗin, sai bakin ya karu, yana ƙara laifi baki na ƙara karuwa a cikin zuciya. Fa zalika ar-radu allazi zakarahu Allah fi kitabihi. Manzo Allah ya ce wannan shine ran tsatsa wanda Allah ya ambata a cikin littafinsa da ke kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Ina faɗa mu wato laifi bayan laifi, bibitan laifi da laifi dan uwansa shi ke sa zuciyar dan adam sai ta rinka duhu, sai ta rinka duhu, tun tana ansa kira sai ta kawo mata da ba ta ansa kira. Ina faɗa mu fahimta. Kuma tun mutum yana yin laifi yana koyewa yana kyama baya son a gan shi, idan ya je yi wato ainihin yana ɗarɗar, kamar wani yake cewa wai lokacin yana sabon sai shiga sinima, idan zai shiga daga gefe gefe ke tsayawa dan idan gobara ta tashi fita. Yace amma wallahi bai ankara ba sai ga kawai ma ba ya da wurin zaɓi ko ina ma shiga yake kuma kansa tsaye. To kaga a hankali a hankali ne sai abu ya riga ya tsatsa a cikin zuciyar ɗan adam. Kamar kuma yadda wani da ya aikata fasikanci kuma Allah Yake cewa aikin laifi na farko da na biyu ne suka fi wahala, amma da zaran ka shiga na uku da na huɗu shikenan ka zama dan gari, baka jin damuwa. Ko da mutum zai a karan farko wai sai ya riƙa tunanin ya zai yi ko me zai ce wa matar kuma ya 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 ya, amma da yayi na ɗaya yana tsartsar, yayi na biyu, yayi na uku, shikenan ya riga ya zama dan gari. To kuma wannan tun yana ganin laifin abin a karan kansa zai zo baya ganin laifin abin. To wannan shine tsatsa din da Allah ke nufi, wanda take zuciya ke yin tsatsa ta dace gaba. Rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Allah tsare. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Innahum lalle su kafirai an rabbihim dangane da ubangijinsu yawma idhin a wannan yini na kiyama la mahjubuna, wato ababan sanya wa hijabi ne, za a sha makance su, ba za a ba su damar ganin Allah ba irin yadda mummuni za su ga Allah. Thumma innahum lasalul jahim, sannan kuma lallai su kafirai lasalul jahim za su shiga cikin wuta ne. Thumma yuqalu, sannan kuma za a ce da su hadha allazi kuntum bihi tukazzibun, wannan shine abin da kuka kasance kuna kare ta shi idan an faɗa, wato maganar wuta, maganar azaba da in an faɗa ba ku yadda ba, to ga gaskiyar abu ta tabbata. Al'ana hasan haq, yanzu kan gaskiya ta riga ta bayyana gare ku.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Lafazin illiyin ko illiyun wato jam'i ne a sigarsa, baya da mufradi daga cikin lafazin kuma baya da tasniya. Akwai dangogin kalmomin irin wannan wanda a sigarsa suna zuwa a jam'i, amma ba sa zuwa a daidaikun kalmomi ko kuma yan bibiyan kalma. An gane? To abin da illiyun ke nufi irtifa ba da irtifa ko uluwin ko fi uluwin, wato sama bayan sama, sama bayan sama, har so babu adadi, ko kuma har so zuwa saman bakwai. Allah ce kalla inna kitabal abrari, lalle littafi ko rijistar da ake rubuta ladar masu kyawawan ayyuka, masu kiyamun laifi, masu tahajjudi, masu karatun Qur'ani, masu sadaka, masu zakka, masu tauhidi, rajistar da ake rubuta sunayensu da bayanin irin ayyukan da suka yi, lafi illiyina, tana can ƙarshen sama ta bakwai, dab da wurin Sidratul Muntaha. Ina fata an fahimta. A can rajistar take a ajiye. Daga nan idan kai aiki sai a daga aikin, sai a yi sama da shi, sai mala'iku su buɗe masa kofofin sama, yayi ta wucewa, yayi ta wucewa har sai ya je can inda za a rubuta, sai a ajiye shi a can gurin zuwa ranar tashin kiyama. Su ko kafirai na su idan suka yi sai su yi tsammanin za a buɗe musu a yi sama, idan aka yi sama da shi ina sai a samu ƙofar a rufe, sai a yi kasa, sai an je can ƙarshen kasan bakwai, lafi sittin, wancan lafi illiyin, wannan kuma lafi sittin, wato sun zama kishiyoyin juna ke. Ina fata an fahimta. Inna kitabal abrar lafi illiyin. Sai Allah ya ce wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da kai abin da ake kira illiyun? Aka ce kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce wanda ya ƙunshi bayanin rubuta ayyukan mutane. Yashhaduhul muqarrabuna, waɗanda suke ba da shaida a kansa su ga me aka rubuta, su ne al-muqarrabuna, makusanta cikin mala'iku. Duk aikin da mutum yayi idan an yi sama da shi, wato ainihin mala'ikun sama ta ɗaya za su gani, na sama ta biyu, na sama ta uku, har zuwa na sama ta bakwai. Duk sun gani ga wani dan wani ya yi aiki na alkhairi iri kaza. Su kuma suna ƙara masa istighfari, suna son shi a matsayin sa na mu'min. Shine yashhadu muqarrabun. Innal abrara lafi na'im, al abrar bayi masu da'a, lafi na'im, lalle suna cikin ni'ima. Alal ara'iki, suna kan waɗansu gadaje na sarauta. Yanzuruna, suna kallon juna, shine wato aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, wato suna masu fuskantar juna, ana zaune ana hira, ana zama na raha da jin daɗi wato cikin gidan aljanna. Allah sa mu cikin. Ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im, kai mai karatu idan da zaka gansu, ta'arifu fi wujuhihim, zaka shaida a cikin fuskokinsu nadratan na'im, damshi irin na ni'ima, alamu irin na ni'ima. Ka san ko a nan gidan duniya wanda yake cikin jin daɗin rayuwa daga fuskarsa za ka gane, wanda yake cikin wahala kuma daga fuskarsa kana iya ganewa ko yanayin jikinsa.
To haka su waɗannan yan aljanna daga jikinsu ko fuskarsu ko yanayinsu za ka gane lallai suna cikin ni'ima. Shine ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. A wata qira'a tu'rafu fi wujuhihim nadratan na'im. Yusqawna min rahiqin maktum. Kan wannan kuwa? To bismillah.
يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
Ubangiji ta lace yusqauna, za a rinka shayar da su min rahiqin daga wani abin sha. Lafazin rahiq yana nufin sharab, dangin abin sha na gidan aljanna. Waɗansu malaman tafsiri suka fassara shi da cewa wato rahiq ana nufin giya irin ta gidan aljanna, ɗaya ne daga cikin sunayen. Suka ce kuma koda a cikin giyar gidan aljanna hawa hawa ce ta fuskar kimarta da darajarta, gwargwadon yadda mutane ta fuskar imani da aiki na gari suke mataki mataki ko hawa hawa. To rahiq ita ce ta ƙarshe. Yusqauna, za a shayar da su min rahiqin, daga wato ainihin giyar gidan aljanna wadda ita ce aji na ƙarshe wajen kima da daraja. Maktum, wadda a ƙarshen abin da za ka haɗiya a cikinta khitamuhu miskun. An gane ko? Waɗansu suka ce maktum a rufe take, ba yadda za a yi a buɗe ta sai lokacin da bai sha zai sha sai a buɗe masa, dan ma kar wani ya ji kanshin, kar wani ya ji wani abu sai kai da za ka sha. Shine ma'anar maktum. To kuma sai aka ce khitamuhu misk. Me ake nufi da khitam? Karshen abin da za ka sha a cikin kofi ko a cikin koko da za a baka bayan ka sha. Ka san galibi abin sha na gidan duniya irin wanda muke yi, galibi za ka samu idan kana cikin sha in ka zo ƙarshe za ka samu diddiga, to sai ka samu bayan sha. Yasa idan mutum ya sha sha sai bar mai sauran. To ka a ce ga wani abu za ka sha ka bar sauran har bai zama maka ni'ima gaba ɗaya ba, ya kamata a ce ka kwankwaɗe gaba ɗaya. To ita wannan rahiqin maktum din khitamuhu, abin da za ka sha na ƙarshe, ɗigo na ƙarshe, misk, yana ƙanshin turare. An ambaci misk dan a kusanto maka da nesa, amma ba wai dan ƙanshin turare irin naka ba. Wani abu ne mai matuƙar na ƙarshe, sai ka ji wannan abin da za ka sha na ƙarshe ya fi duk abin da ka sha a baya daɗi a cikin kofi. Shine ma'anar khitamuhu misk. Ina fata mun fahimta. Duk wannan kwatance ne, sai dai mutum ya je can zai gani. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Suka ce fi ɗin nan ma'anar ta ila, ai wa ila zalika falyatanafasul mutanafisun. Yi zuwa ga wannan abin da aka ambata na sakamako, falyatanafasul mutanafisun, ya kamata masu gasa su yi gasa. Wato ana son jama'a su rinka yin gasa ne cikin ayyuka na alkhairi na ibada, ba gasa cikin harkokin duniya ba. Gasa cikin harkokin duniya tana shagaltar da ɗan adam, kamar yadda Allah ce alhaqum takasur hatta zurtumul maqabir. Galibi at-takasur nuna wa juna yawan dukiya, na fi wani kuɗi ko wani ya fi ni, ko ina son gidana ya fi na wani ko na shi ya fi nawa, ko ina son mota ta tafi wani. Wannan at-takasur din shine alhaqum yake shagalar da ku, ya mantar da kuma manufar rayuwarku hatta zurtumul maqabir, ba ku yi aune ba kawai sai ku bar ku a kabari. Ba ku gama gasa ba kun mutu. Ina ba ta an fahimta. Saboda gasa tana cin watar da mutum. Mutum so yake idan ya gida a ce ai duk garin nan gidansa ne kaɗai, ban da shi ba wani. Idan ya shiga mota a ce ai duk garin nan motar wani. Idan ya daura tufafi haka, idan ya sa agogo haka, in turare ya fesa a ce ai duk garin nan ba turare irin na wani. An je wurin ɗaurin aure yayi na ɗaya, ko an je wurin wani taro ko munasaba yayi na ɗaya, ta fuskar hula, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza, ta fuskar kaza. To wannan ko ba da wani amfani. Abinda ake son a yi gasa cikin aikin alkhairi, ya kasance kowa yana yi dan Allah. Wani ya gina wata katuwar Islamic center wadda ta ƙunshi makaranta, ta ƙunshi masallaci, al'umma suna karatu, maza da mata da yara, ni kuma sai in ga me ake da buƙata saura a garina. To ana buƙatar labirari, dan ga malamai na addinin musulunci ba su da katuwar labirari, sai in zo in yi katuwar labirari a cikin gari, in ɗaukar masa ma'aikata, in je in yi odar littattafai daga Saudiya, daga Egypt, daga Lebanon, ta ruwa ta sama a shigo da su. Kuma labirari ta ƙunshi bangarori guda biyu, ga ɓangaren littattafai na addini, abin da ya shafi tafsiri, abin da ya shafi aqida, abin da ya shafi hadisi, abin da ya shafi fiqh, usulul fiqh.
Abin da ya shafi lugar larabci, abin da ya shafi balaga, wane ne wane ne. Sannan kuma ta ƙunshi ɓangare ko na boko, abin da ya shafi science, abin da ya shafi waye waye waye, duk abin da ake buƙata. Yaran mu suke karatu su rasa inda za su je su yi nazari, duk abu ne. In ɗauki ma'aikata su yi wannan. Idan mutum ya wannan kasuwar sadaka jariya, don yanzu idan ka gina labarari sai kai shekara 500 ana amfani da shi. To wani ɗan adam ne yake da rayuwar da zai shekara 500 a duniya? Babu. To kaga wannan 500 ɗin kamar ka rayar da kanka ne, domin duk lokacin da aka yi karatu kana karatu. Ko mutane nawa za su tarbiyyanci a cikin wannan labarari ɗin? Wanda zai karanci addini ya zama ƙwararre ta fuskar addini, wanda zai karanci ilimin zamani ya zama ƙwararre ta fuskar wannan, ya zo ya taimaka wa al'umma da wannan ilimin nashi. To kaga sai ka zo kai wannan. Wani yayi labarari ya riga ka, kai kuma wani kuma zai taso sai ga to ni ko me ya kamata in yi? Tunda dai wani yayi na ɗaya a ɓangaren Islamic Center, wani yayi na ɗaya a ɓangaren library, ni gurin zo an asasa wani asibiti na musulunci. Wani yayi asibiti, to ni ko bari in zo in buɗe scholarship. Ina da wani kamfani, ina da share a wani kamfani wanda yake mai ci a Turai ko a nan gida Najeriya. A duk shekara ina samun riba kamar kaza. To wannan ribar ta wannan kamfanin, tunda kamfanoni da yawa ne nike da share a cikin su, kamfani kaza kawai ta zama laburari ce ga dukkan ƴaƴan marayu da suka tashi ba su da iyayen da za su biya musu kuɗin makaranta. Scholarship da nake so in ta zama scholarship ce ga dukkan ƴaƴan marayu waɗanda suka tashi ba su da abin da za su yi karatu. A ba su karatun primary tatacce, na secondary tatacce, su je university, in ma za su karatu a waje, in ma za a tura su ɗan kwasa-kwasai, wannan ne ko wani ya zo ce ni kuma aikin da zai yi kenan. Shine wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin wannan ya kamata masu gasa su ayyuka na kar mu rinka maimai, wani yayi kaza ni ma sai na yi kaza, to sai ko mu koma muna faɗa da juna. Wani yayi Islamic center, ni ma Islamic center. Bayan tashin ta wadatar, in tashin ba ta wadatar ba na ƙara tawa babu ne. Amma tashin ta wadatar ko guda biyu sun ishe mu ko uku sun ishe mu, sai wani zo yayi ta huɗu, wani zo yayi ta biyar, kaga zama gasa ke da rikici. Wani ya buɗe makaranta, ni ma sai in ce dole sai na buɗe makaranta, bayan tashin ta wadatar ba a da bukatun tawa, ya zama rikici. Dan za mu zo ne muna gasa, ni na so in sace mun malami, yana so in sace mun malami, ni na so in sace mun liman, yana so in sace mun liman, ana ta gasa, ana ta hayaniya, sai kun ta zagaye aure ɗaya babu wani shugaba. Ya zama gida dan. Amma waye wani ke da buƙata? Menene laifi idan ɗauki ɗana na kai makarantar ka, in ka buɗe makarantar ka ta ci nasara, ni in shiga wani aikin daban? Ai ba sharadi ba ne in ce ni ma sai na gina makaranta na sa ɗana a makaranta, yan uwa ta a makaranta ta. Dubawa ake a ga menene za a yi ba a yi mai ba, tunda al'ummar gaba ɗaya ta musulunci. To wannan su ne ayyuka na alkhairi irin yadda ya kamata mu yi gasa. Ina fata an fahimta. Wanda babu alfahari a ciki, kowa yana yi dan Allah, kowa yana neman yardar Allah. Shine ma'anar wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma kaga inda kurakuran mu yake, wanda ko muke shan wahala in ba mun gyara ba, in ba malamai sun fito sun faɗakar da mutane hakikanin addini wanda ba su da hujja kansa ba. Kullum muna da yadda za mu ci nasara a ciki, muna da abubuwa sinadarin cin nasara a cikin al'amuranmu na rayuwa da addini, amma ba ma yin amfani da su da ya dace. Kowa yana son a ƙyale shi ne ya bi son zuciyarsa, in ya tsara kaza kaza zai yi shi kenan. Galibi in ka ga wani ya zo ya tambaye ka, musamman cikin manyan mutane, ya yi maka fatawa, to ya yi wa matarsa saki uku ne yana son ta koma. Amma ya zai kashe kuɗinsa, ya zai fitar da zakka? In sha Allah har ka gama ba wanda zai tambaye ka yadda ka fitar da zakka. Malamin kansa ne akan zakka, san wa mutane yake ba cikakkiyar bayarwa ba. Ina ba ta fahimta. Waɗansu daidai da geran azumi da za a riƙa baiwa talakawa daga cikin kuɗin zakka ne. Kunu waɗansu za su yi a masallaci daga cikin kuɗin zakka ne. Waɗansu daidai da saukar baki idan yana da baki daga cikin kuɗin zakka ne. An gayyace shi biki a dangi daga cikin kuɗin zakka ne. Za a aure da ƴar wansa, ƴar ƙanwarsa, zai sai mata gado, zai mata menene, duk ya ware kuɗin zakka. Duk wata matsala ta taso cikin kuɗin zakka zai. Wallahi yawanci haka suke, wallahi zakka zai. Malamin da suka san zai faɗa musu gaskiya sai a ɗan bashi shi kaɗai, a ɗan dunkulin sa, ƴar 50,000, ƴar dubu abin nan, sai ya shiru. Ya ce Allah baya zakka. Ya faɗa masa shekara mai zuwa 50,000 sun ta maka. Wallahi. To sai ya shiru, to sai kai wa mutane da cikin garin babu baka. To wa yake kuma ka sai mun gero don zaka ka ba ni kuɗi na mana, in na ga dama in sai gero, in na ga dama in sai wake, in na ga dama in sai wa mata ta tabbar sallah, amma sai ka sai mun gero. Hakkin fana wani ne a matsayin talaka, naka ne, namu ne a matsayin mu na talakawa, amma sai ka faɗa mana yadda za mu kashe, ka ba mu mana mu tsare yadda za mu kashe da kanmu. Ya kamata gaskiya masu Attajirai su tsoron Allah. Kuma a yanzu ka duba yadda mutane suke gasa, tun ba da nake faɗa, tun ba rawar da nake faɗa, gasa ta zuwa umara. Kila wani ya tsammanin abin da ya sa nake faɗa dan ni ban samu damar in je umara ba ne ba. Wallahi idan ina son duk shekara in je umara cikin Ramadan zan Allah in ina son duk shekara in je umara, ba sai na kashe ko kwabo na ba. Akwai taruka da ake duk shekara ta inda yake tun ana gayyata ta ba na zuwa, har ma aka zo aka daina gayyata da aka fito, amma dai ƙofa tana nan a buɗe. Duk shekarar da zan je Ramadan ya rage kwana 20 in sanar za a aiko min da suke da amma ba wannan ne a gabana ba. Kuma kun shaida ne, akwai shekarar da mun yi rabin tafsiri ba dan tafiya ba. To daga baya kuma ban sake zuwa ba har yau, kuma yana da damar in. Kuma akwai sanayya da waɗansu attajiran. Menene wa yake attajirai? Kawai zuwa zaka zuga mutum ka sai ba ka kujerar, ba wani abu ne mai wahala. Kawai ba za ka mutunci ba ne ba. Amma da ka je ka zuga mutum, ai irin yadda kuke hidima ga addinin musulunci, ai duk garin nan ba irin, ai duk kaza kaza, yau mu in ba dan irin goma ko wa'azi ma yi. Ba na ba shi kenan ba. Wallahi idan ka faɗa ka kujerar umara da kujerar maka waye duk zaka ka je ka samu wani jami'in gwamnati, kana shiga ofis ɗinsa yana karkar an ce malam na zuwa, sai ka salati 10 ga annabi. Yana jin tsoron za ka yi masa wa'azi kan zalunci, zai kawo mai salati 10 ga annabi. Ya lafi 129, bismillah 19, wane ne wane ne wane ne. Allah ya kiyaye mana su, Allah tsare mana su. Wannan ba za ka tafi da kujera ba, ko a nan Maiduguri, ko a Kano, ko a Abuja, ko balantana ka je Abuja, har ma ka sai ka samu musu kujera. To amma dan ka samu wannan kuma sai me? Wallahi idan ina son wai in tafi wai umara wai duk shekara, babu abin da zai hana tafiya insha Allah. Amma gani na wannan aikin ya fi muhimmancin zuwa umara, ya fi muhimmancin zuwa wani taro da za a tsare ko ana taro ana shan shayi kawai ana karanta abin da ke da kowa ba zai iya aiki da shi. A shiga cikin aikin nuna shi ne magana. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, ɗaya shi ta hanyar ka ya fi maka alkhairi saboda duk abin da za a baka na duniya. Kuma umara na zauna na yi suna adala kalla umaran nan na yi sau 30. Ina zaune a can duk mako lokacin nan in muna so mu je duk mako za mu je, ko duk mako biyu za mu je mu yi umara. To me kuma yanzu na je na yi fadanci ko in karɓi kujerar umara ko in aika aiko mun ko me da sauransu. In bar abin da yake wajibi da ya kamata in yi, wanda in ban yi ba ba za a samu wanda zai cike gurbin ba, in je in yi wani abin da in ban yi ba wani zai yi. To irin wannan ya kamata a kalla. To kaga bayan mun fahimci wannan, ba na tsammanin akwai wanda zai ce ana masa kyashi ne ko dan ni ba ni da halin zuwa umara nake masa kyashi. Amma abin da ake magana yanzu, akwai wanda yanzu umara ta 30 ce zai je, akwai wanda ta 40 ce zai je, akwai wanda ta 50 zai je, akwai wanda yake ta 10 ce, akwai wanda yake ta 5. Umaran nan ka kashe kuɗi kaɗan, alal akalla ka kashe naira 200,000. 200,000, wannan su ne masu kashe kuɗi kaɗan. Akwai wanda za su kashe 500,000, akwai wanda za su kashe miliyan 1, akwai 'yan sama da haka. To kaddara dukkan waɗanda za su je umaran nan daga Maiduguri misali, alal akalla za ka samu mutum nawa za su tafi bana? Mutum 100. Mukaddara mutum 500 za su. Kowa mukaddara abin da zai kashe shine 200,000. Mutum 500, kowa 200,000. To shi kenan sai a ce to ku waɗannan mutane a madadin ku kawo 200,000 asusun musulunci, kowa ya ba da 100,000, ya riƙe 100,000 ya haɗa cikin jarinsa, amma ya ba da 100,000 za a aikin musulunci ita. 100,000 ɗari ɗari har sau 500. Miliyan nawa kenan? To ji fa miliyan 5 a nan gurin. Miliyan 5 kenan ko? To ka duba wannan kuɗin idan za a yi aikin asibiti, idan ka tafi da wannan kuɗin asibiti nan gurin General Hospital, mutane nawa za ka tayar? Mutane nawa za ka tayar daga asibiti? Yara ɗan makaranta waɗanda nawa za ka ɗauka na musu je su karatu? Inda babu ruwa a unguwar a garin nan yanzu azumi ake, waɗansu ruwan da za su sha yanzu ba su tabbatar ruwan da za su yi buɗe baki da shi a unguwar. Bohol nawa za ka gina? Dan Allah bohol nawa za ka gina? Akwai unguwannin da idan ka je yawo, dan daga bara zuwa bana ne na samu kaina cikin in yi yawo a waɗansu unguwanni wanda babu wanda ya sani sai ni kaɗai. In yi shiga burtu haka, wallahi akwai unguwar da wucewa za ka yi cikin tashin hankali, ba magudanar ruwa ko ɗaya. Duk wanda ya yi wanke wanke daga gidansa ko ya wa yaro wanka sai dai fito ya watsa kwata.
To wannan yanzu da rani kenan, idan da damana ta zo yaya ruwa yake a wannan unguwar? To amma sai mutane wanda za su je umara, kuma ka je umara baka iya ba. Tun daga Jidda ba, na farko da baka ɗauki ihrami ba sai a Jidda, kan kawo su mikati. Kuma daga Jidda din sai ka je ka sai ihrami, sai ka daura nan gurin, ka bar dantsan ka a waje kamar shago sarki ka. Wa ya ce ma a bar dantse a waje a nan gurin a cikin dukkan aikin umara? A wuri ɗaya ake barin dantse a waje, shine wajen tawafi. Wani tun daga lokacin da ya sa ihrami daga mikati har ya sake zuwa ya cire, ya bar nan gurin katon dantse kamar zai dambe. Da girman Allah, wannan ya san ma me yake umara, ya san ma me yake umara. Ba suna kawai mutane suna faɗa ba. Ga lokacin da zai bata, ga shi bai iya aiki ba, ga shi ya kashe kuɗi, ga shi ya dakatar da business ɗinsa, ga kuma abin da zai bar wa iyalinsa. In ka haɗa sai ya ga nawa ne ya kashe duka. To ya ɗauki rabin wannan da kansa ma, kar ya ba wani, in yana ganin in ya ba wani zai cinye, in ya ba wani zai cinye, ba lada yake so ba. Ya je unguwa da kansa ya same da kansa, ya nemi ƙwararru, unguwa kaza babu ruwa, a je a yi masa sabiyan, a ga daidai ina ya kamata a yi wa. Ya nemi izini daga lokacin gama, ya nema daga fitar gama, ya yi wa ne a samu fili a yi katon bomba, mutane sun ke shan ruwa. Dan girman Allah, wani lada ne mutum ba zai samu ba? A yi sallah, a yi alwala, a yi wanka, a sha, a yi buɗe baki, a yi sahur, wani lada ne ba za ka samu ba? Wannan kuma yana buƙatar ilimi yin wannan umara ko tana buƙatar ilimi tun daga farkon ta, amma wannan yana buƙatar ilimi. Ko baka ji da kanka ba, wani gaba kuɗin ya je, kana da lada. To amma kaga sai mu ƙyale wannan. Haka za a zo yiwu daga Maiduguri, haka daga Kano, haka daga Abuja. Wallahi kuɗin da mutanen mu kawai suke zuwa Umar Ramadan ta goma ƙarshe kadai idan ka ɗauka yanzu za ka tara kuɗi sama da miliyan 100. Waye miliyan 100? To a ce duk shekara za ka ajiye naira miliyan 100 a asusun musulunci, wani irin aiki ne ba za ka ba Najeriya? Miliyan 100. Wallahi za ka iya musulantar da 'yan Niger Delta da 'yan ƙasar Ogoni sunan cikin shekara 5. Amma mutanen mu sai suke yin wannan, wai kowa yana son ya abin da shi ya ga dama, ba abin da Allah ya tsara masa, abin da shi yake so da kansa. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ya kamata ku ji tsoron Allah. Duk malamin da ya muku wani abin nan bai faɗa muku ba, ya cuce ku ne. An ɗauke wuta ne. Da haka ya kamata mutane su lura da wannan, su sani cewa me ya kamata su yi gasa a kai, ba abin da bai kamata ba. Su zo suna ta gasa kan abin da bai kamata ba. Umar ta zama alfahari. Wani ya ji daɗi, wai har ma samari da suke dan wani ya saba zuwa bai je ba, sai a ce wani bana ya faɗa kwata, ya faɗa kwatami, ma'ana jarin sa dan yi kasa. Shi kuma dan kar a ce ya faɗa kwatami, ko banki ko bashin banki sai ya cinye, wai bai faɗa kwatami ba. Bai san ba yanzu ne ala fil fitnati, in da baka faɗa ba yanzu ne ka faɗa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin wannan ne ya kamata masu gasa su yi gasa. Wa mizajuhu min Tasnim, mizajuhu abin da za a garwaye wannan abin sha din da shi, min Tasnim, daga wata idaniyar ruwa ce cikin aljanna da ake kiranta da suna Tasnim. An bayyana ko? Lafazin Tasnim idaniyar ruwa ce, amma inda ta shawo ban da sauran su salsabil zuwa ne daga ƙarfi suke bugowa, amma ita Tasnim daga sama ne take bugowa. Tasnim daga sama take bugowa, saboda asalinsa daga sanamul ba'ir. Sanam kuma ka sana sama yake, to zan ba a sama yake ba, a sama yake. Akan ce kuma sanamun shay'i, kololuwar abu kenan. Tasnim wato idaniyar ruwa da take zubowa daga sama. Ainihin yashrabu biha al-muqarrabun, wata idaniyar ruwa ce wanda al-muqarrabuna, makusanta cikin bayan Allah, yashrabu biha, suke sha daga cikin ta, ko suke sha su koshi da ita.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين.
Allah ce innal ladzina ajramu, lalle waɗanda suka yi ijrami, barna a ban kasa ta hanyar kafirce ma Ubangiji, kanu min allazina amanu yadhakun, sun kasance suna yi wa mummunai dariya. In sun ganka a cikin shiga ta imani, shiga ta musulunci, Kana ƙoƙarin ibada sai su rinka maka dariya, su riƙa ganin rashin aikin yi ne yasa kake riko da addini. Rike ganin wani matsatsi ne ya same ka a rayuwa, frustration ne ya same ka, kawai ka riƙe addini. Yadhakuna, suna muku dariya. Wa idza marru bihi, in ma sun wuce sun samu mummune suna ibada ko qiyamul layl ko itikaf ko waɗansu ibadoji, yataghamazuna, sai su rinka zuntan su, wannan yana kaga su wai ibada shine yataghamazuna. Wa idan qalabu, yayin da suka tashi komawa ila ahlihim, zuwa ga gidajensu, in qalabu fakihin, za su koma suna masu alfahari, suna masu jin daɗin da matakin da suka samu kansu ko matsayin da suka samu kansu ta faɗa da addini ko rashin riko da shi, suna ganin ita ce burgewa. Wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun, in ma sun ga mummune wai sai sun ga cewa inna ha'ula'i, lalle waɗannan ladalluna, fatattu ke gida kuma haka suke ganin mummune. Allah ce wa ma ursilu alaihim hafizin, ba mu turo su zama yan gadi akan su ba, tunda su sun yi bin Allah, menene kuma za su tsaya suna mana kididdigar in mun yi aikin alkhairi suna aibata mu da aikin alkhairi, ko suna mana dariya da shi, ko suna mana izgili da shi? Salatu.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Fal yawma, ana nufin ranar tashin kiyama, a yau kuwa allazina amanu, su waɗanda suka yi imani, min al-kuffar yadhakun, za su rinƙa wa kafirai dariya ne, wato su rama irin abin da suke. An gane ko? Zuyyina lil ladzina kafaru al-hayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu wal ladzina taqaw fawqahum yawm al-qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. A nan gidan duniya kafirai an ƙawata musu duniya, an ba su jin daɗin rayuwar duniya, sai suke izgili ga mummune, suke musu gwalo, suke musu dariya. Ubangiji ta ala ce wallazina taqaw, su waɗanda suka yi takawa din, fawqahum, za su zanto su ne a saman kafirai yawmal qiyamah, ranar tashin kiyama. Shine fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun ala al-ara'ik yanzurun, ala al-ara'ik, suna kan gadajen su na sarauta, yanzuruna, suna masu duban juna, mutaqabilin kenan. Hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Waɗansu malamai suka ce hal suwibal kuffar na da alaka da yanzuruna, yanzuruna hal suwibal kuffaru, suna masu lekawa su gani, hal suwibal kuffaru, shin an saka wa kafirai ma kanu ya fa'aluna, irin abin da suka kasance suna aikatawa a duniya, ko ba a sakan ya musu ba? Wato za a ba su dama su leko haka su mummuni. To wannan a taƙaice shine ƙarshen suratul al-mutaffifin. Kai sai za mu shiga cikin suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq ita ce sura ta 84, kuma makiyya ce, tana kunshe da ayoyi 25. Muna roƙon Allah ya fahimtar da mu ma'anonin su. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت.
Allah ce idan sama'un shaqqat. Jiya mun kulla alaka da idan sama'un fatarat da kuma yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu. Abin da ake nufi da in shaqqat, ta tsage ko ta buɗe. Idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsage ko ta buɗe ta zama kofofi, mala'iku suka rinka sauka. An gane ko? Wa azinat li rabbiha, kuma ta saurari umarnin ubangijinta, shine azinat bi ma'ana sami'at, li rabbiha, game da umarnin ubangijinta, wa hukkat, lalle ya cancanta gare ta saurari Allah din. Wa idal ardu muddat, kuma idan kasa aka shimfiɗa ta, aka ce madda ya muddu ay basata ya muddu, wato shimfiɗa abu. To me ake nufi da shimfiɗa kasa? Ranar da za ta zanto babu tudu babu gangare ke. An gane ko? Wato za a miƙar da ita. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Allah ce fa yadharuha qa'an safsafa, sai ka kasa ta zama qa'an, wani fili, safsafan, daidaitacciyar, mustawiyan, la tara fiha iwajan wala amta, baka ganin wata kwana a ciki, sannan baka ganin wani tudu. Kaga muddat, an shimfiɗa ta, an daidaita ta da juna, babu wani tudu, babu wani tsaunuka, babu wani kwari, ba rami, babu gangara. Shine wato wa idan ardu muddat wa alqat ma fiha, idan kasa ta jefar da abin da ke cikin ta, ta fito da shi waje.
An gane ku? Shine wa akhrajat al-ardu athqalaha, idan kasa ta fitar da dukkan kayan nauyinta, dan adam da aka binne cikin ta, dukiya da aka samu cikin ta, wani abin da aka rufe kasa za ta fito shi waje cikin ababen da mutane suka yi amfani, ya kai ka same, ya kai ka mallake, ya kai. Wa alqat ma fiha, sai ta fitar da duk abin da ke cikin ta, wa takhallat, ta zama empty, ba komai. Shine takhallat, ai ta wofinta, asbahat laysa fiha shay'un, tawayi ba komai cikin ta, shine wa takhallat. Wa azinat rabbiha, lokacin kasa za ta saurari umarnin ubangijinta, wa huqqat, ya cancanta gare ta ko ta saurari umarnin Ubangiji.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, innaka kadihun ila rabbika, lalle kai mai aikata aiki ne, ila rabbika, ya zuwa ga Ubangijinka. Alkadahu shine aiki. Wadanda suka ce ba wai kadahu aiki ne kadai ba, aikin da akwai wahala, aikin da akwai motsa jiki a ciki, aikin da akwai amfani da karsashin ka ko kazar-kazar ɗinka, shine alkadahu a larabci. Amma dai a nan yana nufin aiki. Ya ayyuhal insan, ya kai dan adam, innaka kadihun, lalle fa kai mai aiwatar da aiki, kada an wani aiki na musamman, ila rabbika, kuma kana kan hanyar tafiya zuwa wurin Ubangijinka. Da haka sai ka lura irin aiki mai kyau ne ka je ka fuskanci Allah da shi, mummuna ne ka yi ka fuskanci Allah da shi akan haka, ka nufaci Allah ne ga dangada. Tun daga lokacin da kake ciki, a lokacin akan hanya kake ta zuwa duniya, ka zo ko ba za ka zo ba. Amma daga lokacin da aka haife ka, to ka zo kenan kuma kana ka kama hanyar komawa. Lokacin da ka sauko cikin duniya, ka kama hanyar komawa ila rabbika. Dan lokacin idan ka kwana, a rage kwana ɗaya a cikin rayuwar. Idan kai sati, an rage sati. Idan kai wata, an rage wata. Idan kai shekara, an rage. Da haka da haka kana ƙara matsawa kusa da kabarin ka. Kullum yini yau dare ya zo, rana ta faɗi, kana ƙara matsawa kusa da kabarin ka. Tamurru bina al-ayyamu tatba wa innama nusaqu ila al-ajali wal aynu tanzuru fala raji'un ذاك الشباب الذي مضى ولا زائل هذا الشباب المكدر. Yake cewa kwanaki suna ta shuɗewa, ga shi ana ta tura mu zuwa ga ajalin mu, ƙarfi da yaji ana jan mu kiriri, mun yadda mu yadda ba ne jan mu ake. Wal aynu tanzuru, ido ko na gani, wannan ya mutu jiya, wannan ya mutu shekaran jiya, wani yanzu yana kan shimfiɗar mutuwa ko zai kai labari. In kana gani kan ɗaukar wani. Fala raji'un zaka shababul ladhi mada, kwanakin samartaka da suka wuce ba za su taɓa dawowa ba tun da suke. Wala za'ilun hadha shababul mukaddim, fulfula da ta riga ta kunno kai abokiyar tafiya ce, ba za a rawayi gari ba a ce kuma wata rana ta koma, kuma kayan fulfula yanzu kuma a ce fulfula kuma ta koma, ba zai yi ba. Babu da ɗauki da dai ka iya mata, amma ba yanzu ba ta. Ina ba ta fahimta. Fa mulaki ko mai gamuwa da Ubangiji ne kai, tunda kai mai gamuwa da Ubangiji ka ne, wato kaga sai kai aiki wanda gamuwar ta ku za ta maka kyau, shine aiki na gari, aiki mai kyawa. Wanda suka ce fa mulaqihi ad-damir yaudu ila al-maut, mai gamuwa da mutuwa ne kai dan adam, ka san ko baka so ba. Hadisi ko ya tabbata daga Ubada ibn Samit cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Dukkan wanda ya so gamuwa da Ubangiji, to Allah zai so gamuwa da shi. Dukkan wanda yake kin gamuwa da Allah, to Allah ma zai ki gamuwa da shi, zai kyamaci gamuwa da shi. Lokacin da aka ji wannan, sai ta ce: inna la nakrahu al-maut, ya za mu yi ramu ta mu ko mu mutuwa, ba ma san mutuwa ba za. Yanzu kenan yanzu mun nuna kiyayya kenan wajen gamuwa da Ubangiji. Kana sai manzo Allah ce: laysa zalika, shin mutuwa ba shi kenan mutum ya ki gamuwa da Ubangiji ba, walakin al-mu'min, amma shi mu'mini, idza hadarahu al-maut, lokacin da mutuwa za ta zo masa, bushira bi ridwanillahi wa karamatihi, za a yi masa bishara da cewa Allah ya yarda, a yi masa bishara Da gidan karamci da Allah ya tanadar masa. Fa laysa shay'un ahabbu ilayhi mimma amama. Lokacin sai mamani ya gaba abin da yake so sai ya mutu. Dan yana cikin kwanciya za a nuna masa wannan kwanciyar ajali. Da an nuna masa wannan zai ga kawai ya gara ma ya zai mutu a tashin kiyama ya shiga aljanna. Da kaga ahabba liqa Allah ne. An gane ku? Fa ahabba liqa Allah, kaga a nan ya so gamuwa da Allah, wa ahabba Allah liqa Allah kuma ya so gamuwa da shi. Wa innal kafir, amma kafiri kuwa idza hadara, idan lokacin mutuwa ya zo masa, bushira bi azabillahi wa uqubati, sai ya masa bushara da azabar Ubangiji da hukumar Allah irin wanda aka masa tanadi a lahira. Fa laysa shay'un akrahu ilayhi mimma amama. Lokacin zai ga babu abin da yi sun tsana irin illa a ya mutu. Fa kariha liqa Allah, kaga a nan ya ki gamuwa da Ubangiji, wa kariha Allah liqa Allah ma yake gamuwa da shi. To menene abin da zai tabbatar maka a yi maka wannan bushara din? Shine imani da aiki, irin aikin da Allah yake so, ba kai wanda ka zaba wa kanka ba dan ganin damar ka. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda aka bai littafin sa a hannunsa na dama, wato mu'mini kenan, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa hisabi, wato hisabi wanda yake mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi, daga nan sai ya juya ila ahlihi, zuwa ga ahalinsa, wato iyalinsa da ke cikin gidan aljanna, masruran, wato yana mai farin ciki da irin wannan sakamako da Allah madaukakin sarki ya masa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Ummu na Aisha, Allah ta kare ta gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce laysa ahadun yuhasabu illa halaka, ba wanda za a yi masa kididdiga na aiki ɗaya, a yi lissafi ɗai ɗai, illa halaka, ba sai ya halaka. Duk wanda aka ce ranar tashin kiyama za a yi kididdiga ɗaya bayan ɗaya, kullu sagiratin wa kullu kabiratin, a ce sai an binciko ta, sai an yi magana a kanta, to zai halaka. Aisha ta ce qultu ya Rasulullah, ja'alani Allahu fida, Allah ya sanya ni zama ni ce fansar ka, mana inda mutuwa za ta zo a madadin ta ɗauke ka, ta ɗauke ni. Alaysa yaqulu Allahu azza wa jalla fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Tace ba Allah ya ce duk wanda aka ba shi littafin sa hannun dama to wannan an masa hisabi, za da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi ba? Ba Allah ya faɗa ba? Ya kuma za ka ce duk wanda aka ba hisabi zai halaka? Sai manzon Allah ce zalikal ard yu'radun wa man nuqisha al-hisab halaka. Yace wannan ai ba kididdiga ce ɗaya bayan ɗaya ba, in dai an ci sa'a ayyukan ka na alkhairi suna da yawa, sun rinjaye munana ɗin, munana ɗin yan kaɗan ne an kwatanta da na alkhairi, to ba za a zo a binciko su ba ɗaya bayan ɗaya, sai a duba a ce kun ga wancan akwatin gaba ɗaya na kyawawan ayyuka ne, ko gogo ya fi yawa, kun ga wannan ƙaramin shi kuma gaba ɗaya na munana ne, wanne ya fi yawa? Sai a ce tafi aljanna. Amma inda za a ɗauki kowane akwati a bincika, kila cikin kyakkyawan a ga wani ya ɗan riƙe, a ga wani ya can gurin, kamar kwando ne na lemon. Idan za a bincike ɗai ɗai za a ga wani ba za ka saya ba, amma a haɗa kwandon sai ka saya gaba ɗaya ka saya. Amma in za ka bi ɗai ɗai ko wani ya ɗauko ka duba ka bincika ka duba ka hanga, sai ka ga wani bai yi ba. Ƙarshe sai ga jikin rabin kwando yanzu a yi a madadin kwando gaba ɗaya. Manzo Allah ce arzu za to rahamar Ubangiji ne sai alkhairin yana da yawa, to sai a ƙyale a barka za cikin gashin ta wuce. An gane ku? Shine yake wa man nuqisha hisab, amma in za a bi diddigi keke da keke to mutum zai halaka. Sai Allah ce
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Allah ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri, amma wanda za a bashi littafin sa to wara'a zahrihi, ta bayan bayan sa, wato su ne waɗanda suke mummunan aiki kenan. Wato idan an zo ana rabon littafi a hannun dama sai su mika dama, sai a tankuɗe hannun, sai a makalo hannun su wannan daga baya, a ce su miƙo hannun hagu, sai a karɓa kuma daga bayan bayan. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi daga bayan baya, wato za a tsaga ƙirjin su ne a turtsa hannun hagu har sai ya fito daga dan baya. Ba su littafin dan nuna munin sakamako. Shine wara a zahari. To irin wannan fa sawfa yad'u subura, Da sannan za ka ji mutum yana kiran halaka, yana cewa ya halaka, ya hasrata ala ma farratu fi jambillah, ya bakin ciki na da nadama akan sakaci da na yi dangane da haƙƙin Allah ta'ala. Wa in kuntu lamina salihin. Mutum yana kiran halaka da kansa. Allah kuma ya ce musu la tad'u al-yawma suburan wahidan wad'u suburan kathira. A yau kar ku kira halaka kadan, ku kira su da yawa saboda mummunan aikin ku da kuka yi. Wa yasla sa'ira, zai shiga wutar sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura, lalle shi ya kasance fi ahlihi da a cikin ahalinsa masruran, yana mai farin ciki. Ya ci, ya sha, ya shakata, Allah ya mutunta shi, ya yalwata shi, amma ya ki kula da haƙƙin Allah, ya ki kula da bautar Allah, ya ki yin imani da Allah, ya ki gaskata manzanni cikin abin da suka zo. Innahu zanna an lan yahur, shi ya samu yaqini tabbas cewa lan yahura, ba za a taba dawo da shi lahira, ba za a taba dawo da shi bayan mutuwarsa. Hara yahuru ay raja'a yarji, wato ya yi tsammanin ba zai dawo ba. Ba da sai Allah ce ba haka ba ne ba, inna rabbahu kana bihi basira, lalle Ubangiji ya kasance masani dangane da abin da bawa ɗin nan yake ciki a rayuwar ta duniya. Sai ce
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
Ubangiji ya ce fala uqsimu bi shafaq, ina rantsuwa da abin da ake kira ashafaq, shine ragowar ja da yake wanzuwa a yamma bayan faduwar rana. Ko da rana za ta fada za ga wani ragowar ja a yamma har ka bace wata shine alamar lokacin isha'i ya shigo ke. To wannan shine shafaq. Allah yana rantsuwa da shi. Wallahi wa ma wasaq, ina rantsuwa da dare da abin da dare ya kunsa. Akan ce wasaqa fi madi yasiqu, wato fi'li mudari, alwasqu shine wato ainihin masdarin kalmar. Wasaqa yasiqu ay jama'a yajma'u ko damma yadummu, ma'anar sa al-jam'u wa dhamm, dare da abin da dare ya kunsa a cikin. An fahimta ko? Suka ce me yake nufi da abin da dare ya kunsa? Da rana yini ne ke rabawa mutane aiki, wajen nan nahara ma'asha, ma'aikaci ya tafi, dan makaranta ya tafi, waye ya tafi, manomi ya tafi, hatta tsuntsaye sun fita daga cikin shekarsa sun tafi. Me yake tattara su kuma wuri guda? Dawowar dare, kowa sai koma inda shine wallahi wa ma wasa. Ina rantsuwa da dare da abin da dare ya kunsa, halittu gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Waɗansu suka ce wasaqa bi ma'ana bima azlama, da abin da dare ya suturce ko satara ko janna, amma dai wasaqa wato ma'anar sa aljamu kenan. Wal qamari, ina rantsuwa da wata idza tasaqa, wato shi ittasaqa asalin sa wasaqa ne, amma sai aka sashi akan babin ifta'ala sai zama iwtasaqa, domin wasaqa in aka sashi a mizanin ifta'ala ya zama iwtasaqa. To ga ka'ida ita wawu, wa yadda za a yi a ce abu mai kasra ne zai daure maka wawu. To tunda wawu ta samu kanta a wannan matsayin, illa ta samu, dan illa ta samu dole a yi ibdali. Sai aka yi ibdalin wawun ɗin nan sai ta zama ta, sai kuma aka yi idgamin ta cikin ta, sai zan to ittasaka yattasiqu ittisaqan. Menene ittasaka ke nufi? Ai kamula wasawa. Ina rantsuwa da wata idza tasaka, lokacin da ya cika. Yaushe ne wata ke cika? A daren 14. Eh, a daren 14 ya cika ta fuskar haske, dan kafin wannan hasken sa bai kai haka ba. In wannan daren 14 ya wuce kuma hasken zai rinka raguwa. Kamalar wata shine a daren 14. To ina rantsuwa da wata daren 14. Kaga yanzu idan ka fahimci ma'anar, sai kawai ka kewaye dukkan wannan zangon da muka bi na ɗaya na biyu, sai kawai ka je natija ta ƙarshe, result na ƙarshe, sai ka ce ina rantsuwa da wata daren 14. Ba shi kenan ba, dan shine ita saka ɗin kenan. Amma in za ka yi magana gwari gwari sai ka fasa mutane, dan an ce wai dan su san asali, dan da dai sanin asali shi ke sa kare ya ci alli, sai ka faɗa mutum asali din dan ya gano ya hararo asalin kalmar da yadda zai iya sarrafa ta a larabcin sa. Wal qamari idan tasaka, Allah ce la tarkabunna tabaqan an tabaq. La tarkabunna, lalle ku yan adam da sannu za ku hau tabaqan an tabaq, hali bayan hali. Me ake nufi da hali bayan hali? Hali na yarinta, hali na samartaka, hali na girma, hali na dattijantaka, hali na mutuwa. Tabaqan an tabaq. Dole kullum kana tafiya ne, ka wuce wannan zango na rayuwa, Za ka shiga wancan zango cikin rana. Ina fata an fahimta. Shine la tarkabunna tabaqan an tabaq. Waɗansu malamai kuma suka fassara ta cewa tabaqan an tabaq, wato za ku rayu a cikin hali bayan hali, ana nufin hali na ɗabi'a. Wata rana cikin bakin ciki, wata rana cikin farin ciki, wata rana a samu, wata rana a rasa. Babu yanda za a yi a duniya za ta duba ala halin wani. Duniya ba ta dawo kan hali ɗaya. Idan ka san akwai kuma dole ka yadda wata rana babu. Idan da yawa wata rana kuma dole ka yadda kaɗan ne. Shine sabakan an tabaq, haka Allah ya tsara rayuwa. Ba wanda zai samu kamala cikin bani dan adam ya ce shi ai yanzu burinsa ya cika baya da matsalar komai. Sai dai ya faɗa kawai don ya ji daɗi. Kuma dan saboda yana gaban fadawansa ba za su iya ce masa ba yalla bai ba haka ba ne, yalla guru ba haka ba ne. Amma in dai za a yi masa zance na gaskiya ya riga ya san yana da matsala. Duk sarki yana da matsala dan yana da wanda yake jiran kujerarsa, yana da wanda yake jin haushinsa. Duk mai kuɗi yana da matsala dan yana da wani mai kuɗi dan uwansa da yake jin haushin dukiyarsa, yake kuma takara. Kowa yake a rayuwa sai kaga wani na takara da kai yana da matsala. To kaga ai kana da matsala. Kyau a ce kowa san da yake wannan ko ba zai yi ba. Ba zai a ce kowa ƙaunar ka yake ba zai yi ba. An gane ko? Fa ma lahum la yu'minun, me yasa mutane ba sa yin imani da Allah? Sai ce wai za ku
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون، بل الذين كفروا يكذبون، والله أعلم بما يوعون، فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Wa idza quri'a alaihim alquran, su kafirai idan an karanta musu qur'ani la yasjudun, ba su yi sujada, ba su rusuna ma Allah. Bal allazina kafaru yukazzibun, bal dai su waɗanda suka kafirta yukazzibuna, kare ta alqur'ani suke a madadin imani. Wallahu a'lamu bima yu'un, Allah ko shine mafi sanin abin da suke kunshewa a cikin zukatan. Yu'una ay yadmuruna, abin da suke koyewa. Akan ce wa'a ya'i, wato fi'li madi wa'a mudari ya'i, an gane ko? Wallahu a'lamu bima yu'un, fa bashshirhum bi azabin alim, yi musu bishara da azaba mai radadi su kafirai ke. Illal ladina amanu wa amilus salihat, sai fa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lahum ajrun ghairu mamnun, su kan suna da lada ghairu mamnun wanda ba mai yankewa ba, ko ghairu mamnun wanda ba abun a goranta musu. Suratul Buruj sura ta 85 kenan, Makkiya, tana kunshe da ayoyi 22. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود.
Wasama'i, ina rantsuwa da sama, zatul buruji, ma'abuciyar burji. Al-buruj suka ce su ne taurari, kowane ɗaya sunan shi al-burj, da yawan ya zama al-buruj. Waɗansu malaman suka fassara al-buruj da cewa shine masaukai na wata. Lokacin da wata yake kwana ɗaya akwai masaukinsa, a kwana na biyu akwai masaukinsa, har zuwa masaukai 28. Burji wato titi ko masauki masauki da wata ke biya. Da sama ma'abuciyar burji. Wa sama'i zatul buruj wal yawmil maw'ud, ina rantsuwa da yini abin yin alkawalinsa. Yini abin yin alkawalinsa kuma shine yini na ranar tashin kiyama. Wa shahidin wa mashhud, ina rantsuwa da shahid mai ba da shaida, wa mashhudin da kuma wanda za a halarci. Shahid shine dan adam, dan zai zama shaida akan karan kansa. Mashhudin kuma yawmun mashhud kenan, ranar tashin kiyama, wato ranar da za a halarce ta. Wanda kuma malaman suka fassara shahid mashhud, mai shaida da wanda ake wa shaida, mai shaida annabi kenan, wanda ake wa shaida al'ummar ta. Fa kafa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Kowane annabi zai wa mutanen shaida. Ina rantsuwa da mai shaida da wanda ake wa shaida. An gane ko? Shine wa shahidin wa mashhud. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi, manzon Allah ya fassara al-yawm al-maw'ud fi yawm al-qiyamah. Yawm al-mashhud, manzon Allah ya yawm Arafa, shine yawm al-mashhud. Wa shahid, amma a shahid kuma shine yawm al-juma'a, wato ranar juma'a kenan.
Yace wa ma tala'at ash-shamsu wala gharabat ala yawmin afdal min, rana ba ta fitowa ko ta faɗi a cikin wani yini mafi kima sama da yinin ranar juma'a ba. Fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun mu'min. A cikin ranar juma'a ko wani awa ko wata sa'a ɗaya ba yadda za a yi bawa mu'mini ya dace da ita, yad'u Allah bi khair, yana roƙon Allah wani alkhairi, illa tajaba Allah lahu, ba sai Allah ya amsa ba. Wala yastajibu min sharrin, ba yadda za a yi bawa ya nemi tsari daga wani sharri a wannan sa'a ta ranar juma'a illa a'adahu Allah minhu, ba sai Allah ya tsare. To wata sa'a ce a wani lokaci? Akwai hadisan da suka yi isharar wannan sa'a, wato tana tsakanin lokacin da liman ya hau kan mimbari zuwa lokacin da zai sallama daga sallar juma'a. To da ya hau mimbari, kaga a nan gudun ba a lokacin ake fara kiran sallah ba. Idan an gama kiran sallah kafin liman ya tashi ba yana dan ba da lokaci ba, kaga lokaci ne da kai addu'a. Ina fata mu. Bayan ya gama hutuba ya sauko daga kan mimbari, ba zai je a fara sallah ba. Lokacin da zai je a fara sallah ɗin nan ba akwai dan ratan lokaci ba kafin har ya daidaita sau a yi waye. A wannan lokacin in ka nemi lokaci kai addu'a duk ana sa ran shiga wannan da akwai hadisi kawai. Waɗansu malaman suka ce banda wannan akwai wata sa'a shine a ranar juma'a daga la'asar har zuwa faɗuwar rana. A wannan sa'ar take amma a koyi waɗansu minti 10 ne suna nan a cikin nan a makale, ba a san a ina take ba, kila minti 10 kila kwata. In ka dace da kai addu'a cikin su ka na masu yi shiga aiki ya samu ranar juma'a daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Dan ga irin gara ba su. Sai Allah ce mai wajahidun mashhur kutila ashabul ukhdud. Allah an ji ashabul ukhdud. Shi ukhdud shine rami da suke yi tsaga, ba ya da faɗi sai dai tsawo. Ta yadda kila bai fi faɗin mutum ba amma yana da tsawo ta yadda za a iya sa mutane a ciki. Yanzu kamar drainage da ake wato magudanar ruwa zai karɓi sunan al-ukhdud a larabci. Jam'in sa shine akhadid. An gane ku? Wato guda ɗaya shine al-ukhdud. Ashabul ukhdud waɗansu mutane ne waɗanda suka zo bayan annabi Isa alaihi salam, waɗanda suka kafirce wa da'awarsa, suka rinka kama mutanen da suka yi imani suka rinka azabtar da su, har ma suka yi irin wannan ramin suka hura wuta a ciki suna jefa mutane. Har wata mace ta taho da jaririnta kamar za su tura ta, tana ƙoƙarin ta koma, jaririn ya ce wuce. Shiga mu. Yana cikin jaririn da suke magana, hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim. To su ne ashabul ukhdud, annar zatul waqud, akwai wuta ma abucin ruruwa, idhum alaiha qu'ud, lokacin da su suke tsaye a kanta ko suke zaune a gefenta, qu'udun suna zaune alaiha a gefen ita wuta din kenan, suna ganin ana azabtar da mummune a ciki ana jefa su. Wa hum ala ma yaf'alun.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allah ce wa hum su kafirai din alama yaf'aluna bil mu'minina kan abin da suke aikata wa mummunai din na jefa su cikin wannan wuta su musu azaba da ita, shuhudun suna halarta a wajen, sun sa mabiyansu suna yi su kuma sun zama yan kallon su shugabannin. Wa ma naqamu, akan ce naqama yankimu, akan ce kuma naqima yankimu, shi ne ma sun sa yana da siga biyu, ko kace naqama ko kace naqima, amma mudari yankimu. Hal tankimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl wa anna aktharakum fasiqun. Wa ma naqamu minhum, ba abin da za su kyamaci mummunai illa an yu'minu, sai kawai dan sun yi imani billahi al-aziz al-hamid, da Allah al-aziz mabuwayi, al-hamid kuma abun yabo. Kawai wannan sai ta jawo musu sana imani, ba wani mummunan aiki ba. Allazi lahu mulku samawati wal ard, Allah da gare shi ne mulkin sammai da mulkin kasa yake, wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah kuwa mai ba komai ko mai kallon duk abin da ke faruwa ne.
إن الذين المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا
Suka azabtar da mummunai. Alfitna a nan yana nufin azaba. Yawma hum ala nari yuftanuna. Lalle waɗanda suka azabci mummunai wal mu'minat, mummunai maza da mummunai mata, sun ba da duba kan wannan ta'addanci, walahum azabu jahannam, lalle azabar jahannama ce ke jiran su. Walahum azabul hariq, azabul hariq, kuma lalle suna da azaba ta gobara wanda za a kona su da ita ranar tashin kiyama. Innal ladina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wanda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta. Zalika al-fawzul kabir, wannan kuma shine rabo wanda yake mai girma.
إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد.
Inna batasha rabbika, lalle rukun Ubangijinka, al-batsu shine al-akhdhu bi quwwa, wa idza batashtum jabbarin. Wato lalle damkar Ubangijinka la shadid, tana da tsanani idan ya tashi kama waɗanda suka yi laifin kamu. Innahu, lalle shi Ubangiji, huwa yubdi'u, shine ke kagar halitta, wa yu'idu, kuma shi ke farfado da ita bayan mutuwar. Al-ibda farko kenan, al-i'ada kuma farfado da kanta. Wa huwa al-ghafur al-wadud, shine al-ghafur wanda yake mai gafara, al-wadud. Lafazin al-wadud zai iya ɗaukar ma'anoni biyu, ko dai kace al-wadud masoyi ga bayinsa, dan Allah yana son bayinsa. Inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatan 'alal mu'minina 'izzatin. Kaga ya zama wadud allazi yuhibbu ibadahu. Ya iya zantowa wadud kuma wanda bayin suke son shi. Kaga dukkan ma'anonin biyu kuma sun dace da Ubangiji. Yana son bayi, bayi suna son sa. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Shine huwa al-ghafur dhul arshil majid, shine ma'abucin al-arsh. Shi al-arsh shine aka ce al-majid, wanda yake da girma. Dan cikin dukkan halittun Allah ba abin da ya fara arshi girma. Fa'alun lima yurid, ya Allah shine fa'al mai aikata lima yuridu, abin da yayi nufi. Abin da yake faruwa a duniya Allah ya yi nufin faruwar sa ne, in bai yi nufi ba abin da zai faru.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Hal ataka hadithul junud, shin labarin aljunud, waɗannan rundunoni na kafirai, labarin waɗannan rundunonin ya zo maka? Fir'auna wa Samud, rundunar Fir'auna kenan da rundunar ta Samudawa. Dukan waɗannan sun yi takama da yawa ko su ƴan dangi ne ko ƙarfi wajen su faɗa da addinin musulunci. Balil ladina kafaru, bari dai su waɗanda suke kafirai fi takzibin, kullum suna cikin kare da abin da Allah yake cewa ne ko abin da manzo Allah ke cewa. Wallahu min wara'ihim muhit, Allah ko yana kewaye da su ta fuskar ilimin sa subhanahu wa ta'ala. Bal huwa qur'anun majid, bari shi wannan abin da suke karyatawa qur'ani ne majidun mai girma mai yawan albarka. Fi lauhin, wanda asalin sa yana cikin lauhin mahfuz, wato wani littafin tsararre shine littafin lauhin mahfuz. Abinda muka faɗa.